Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, mai magana da yawun ma'aikatan lafiya ta jihar Kano. To alhamdulillahi, a jiya kamar wannan lokaci da muke gaba tattaunawa da ke a daidai wannan lokaci, ƙarfe 2:15, wata bayarwa Allah mai suna Hafsatu Yusuf ta haifi 'ya'yanta ɗaiɗaiɗaiɗai har guda biyar a asibitin ƙwararru na Murtala. Lokacin da ta haifi wa'annan yara guda biyar, muka samu labari nan da nan da nan, muka tafi da gaggawa zuwa wannan asibiti, muka tabbatar duk abin da ya kamata na kulawa gaggawa a bata kafin ya zama ta bar hannun asibiti. A wannan lokaci da muka je, mun kula da cewa shi mai gidan nata mutum ne mai ƙaramar sana'a, direban adaidaita sahu ne, kuma adaidaita sahu ma ba nasa ba ne, ya karɓa abin da ake cewa haya purchase. To hakan ta sa gwamnati da ta fahimci haka sai ta ce to ta ɗauki nauyin kula da lafiyar ita matar da kuma su waɗannan jarirai guda biyar. Tun daga jiya aka ci gaba da kula da lafiyar su, aka tabbatar dukkan abin da ya kamata a yi wa macen da ta haihu take da buƙata a wannan lokaci da an yi mata a wannan lokaci. Su ma kuma jariran da aka haifa, alluran da ake da buƙata a yi musu duk aka tabbata an musu a wannan lokaci. To cikin ikon Allah, a cikin daren wannan rana ƙarfe 2 ta koma ga mahaliccinta. To dama bayan ta haihu, a lokacin da muka je asibiti, likitoci sun shaida mana cewa tana ta zubar da jini, saboda ba safai aka cika ganin mace ta haifi 'ya'ya biyar ba. Wanda aka fi gani, an fi ganin biyu zuwa uku, sai yayi yawa ne shine yanzu muka ga biyar ɗin. To hakan ta sa ta ɗan wahala sosai kuma ta zubar da jini da yawa. To cikin ikon Allah ana ƙara mata wani jinin, amma yana fita daga jikinta saboda wahalar da ta sha. To amma a jiyan bayan ta haihu, cikin ikon Allah har ta yi hira da kafafen yaɗa labarai daban-daban, an sassaka duk zaki ji an yi hira da ita. To kuma Allah da ikonsa Allah ya karɓi rayuwarta ƙarfe 2n dare na wannan rana. To bayan mun samu labarin rasuwarta, nan da nan da nan gwamnati nan ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ce to tunda su wa'annan yaran suna asibiti, bai kai lokacin da za a ce an sallame su ba, to gwamnati ta ɗauki nauyin ragamar ci gaba da kula da su, kamar yadda tun ajiya gwamnati ta sanar. Yanzu haka yaran suna asibiti cikin ƙoshin lafiya, suna karɓar kulawar likitoci kamar yadda gwamnati ta ba da umarni a jiya cewar da abin da za a yi musu a wannan asibiti a yi musu a kyauta. Kuma cikin ikon Allah dama matar nan take zuwa awo asibitin, bayan an gwada scanning an tabbatar mata ma cewa 'ya'ya uku ne. To cikin ikon Allah kuma sai aka ga 'ya'ya biyar. To dama maganar gaisuwa isa haihuwa a asibitin na jihar Kano, musamman asibitin gwamnati, duk abin da za a yi wa mara lafiya a wannan asibiti kyauta ne. Mai girma gamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya samar a yi wa mara lafiya wannan abu kyauta, tun daga kan kayan haihuwa, karɓa haihuwarta, kaiwa da komowarta, da gadon da za ta kwanta, da duk wani abu da za a kai a kawo a wannan lokaci kyauta ne. Domin duk wata akwai kaya da ake bawa asibitin na adadin yawan abin da suke da buƙata, wanda hakan ya taimaka ake ganin ta kan wannan ma muke samun lissafin adadin yaran da ake haihuwa a duk wata a Kano. To muna ganin ta kowane asibiti akwai kayan da aka bayar domin a ba wa su waɗanda suka zo haihuwa a wannan mataki na farko. To hakan ta sa muna jin cewa an haifi 'ya'ya biyar, mun san cewar biyu, uku, wala Allah duk mutum yana da ikon ɗauka, to amma ya tafi har guda biyar. Ko da a ce mutum mai babban ƙarfi ne aka ce ya haifi 'ya'ya biyar a iya wannan zamanin da muke ciki, to kin ga dole yana buƙatar gwamnati. To kuma kamar yadda na faɗa tun a farko, shi wannan mijin mace mai suna Malam Salisu Nafi'u direban adaidaita sahu ne. Adaidaita sahun nan kuma ba ma nasa ba ne, karɓa ike yi ikewaya a cikin gari, sai ya gama ya samu abin da ya samu ya kai wa masu babur ɗin su sallame shi, su bashi abin da za su bashi, ya zo ya ci da iyalansa. To yana buƙatar taimako a daidai wannan lokaci. Yana da kyau mai amfani da wannan kafa mai albarka mu sanar da al'umma na faɗin duniya waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano ta yi na kula da wannan mata kafin ta rasu da kula da 'ya'yanta, to su ma ƙofa a buɗe take ga dukkanin al'umma waɗanda suke da hali su taimaka wa wannan yara a ci gaba da kula da lafiyarsu. Kamar yadda muka ji daga bakin mijin wannan mata kafin ta rasu da muka je asibiti, ya bayyana mana cewa wannan ita ce haihuwarta ta tara. Sannan kafin ta haifi wannan 'yan biyar ɗin ta yaye 'yan biyu. To don haka kin ga tana da buƙatar kulawa, su ma suna da buƙatar kulawa, shi kansa mai gidan yana da buƙatar kulawa. Saboda haka al'umma su taimaka musu ta kowane ɓangare a cece su daga halin da yake ciki, a kula da lafiyarsu. Kamar yadda na ji mahaifiyarsu ta faɗa, burinta ta taso da 'ya'yanta a raye.
Ta tallafa musu ta ɓangaren ci da su, ta sha da su, ta tabbatar duk abin da ya kamata ta yi musu.